Kulla alaƙa da tashar Waru da TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Kotu ta ba da umarnin rufe Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a kurkuku. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Waru da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun labaran mu a koda yaushe. Wata kotun majistare a Bauchi ta ba da umarnin tsare wani fitaccen malamin addinin Musulunci na jihar a kurkuku. Rundunar 'yan sandan jihar ce ta gurfanar da malamin da ya janyo kace na ce a gaban kotu ranar Litinin, bayan ta gayyace shi game da wani ƙorafi da aka shigar a gabanta. Matakin na zuwa ne sama da wata ɗaya bayan hukumar shari'ar Musulunci ta jihar Bauchi ta ɗage zaman tattaunawar da ta shirya da Sheikh Idris Abdulaziz, wanda ake zargin ya furta wasu miyagun kalamai akan Annabi Muhammad. Sai dai malamin da wasu masu goyon bayansa sun musanta zargin, suna cewa kalaman Sheikh Idris Dutsen Tanshi ba munanan kalamai ba ne ga fiyayyen halitta. Lamarin ya jawo muhawara mai zafi da kace na ce tsakanin malaman addinin Musulunci da ke arewacin Najeriya, inda wasu suka fara kiraye-kirayen lalle ne hukumomi su ɗauki mataki. Lauyan malamin, Barista Umar Hassan, ya tabbatar da cewa an tsare Sheikh Abdulaziz bayan sun nemi a bada belinsa. Kotu ta tsayar da ranar Talata akan ranar da za ta yanke hukunci akan wannan buƙata. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.